Shirin Masanin Hanya shine jagora. Shiri ne da zai riƙa zaƙulo tare da kawo mai kallo da sauraro irin ayyukan da gwamnatin Gwamna Mai Mala Buni ke samarwa al'ummar jihar Yobe. Kana shiri ne da zai riƙa leƙawa ma'aikatu daban-daban da ma ƙananan hukumomi domin kawo mai kallo da sauraro abun nan da masu magana ke cewa gani ya kori ji. Kana shiri ne da Alhaji Sama'ila Mai Adamu, wato DG BPP, ke ɗaukar nauyin kawo mai kallo da sauraro ƙarƙashin sanya idanun kwamishinan yaɗa labarai na jihar Yobe, wato Honorable Abdullahi Bego. Jihar Yobe dai jiha ce da ke arewa maso gabashin Najeriya, wacce ke da ƙananan hukumomi guda 17 da kuma ƙabilu daban-daban. Da zuwan gwamna Mai Mala Buni a shekarar 2019, gwamnan ya ce zai fara ne da nazartar ɓangaren da ya shafi kiwon lafiya, inda gwamnatin gwamna Mai Mala Buni ta gina asibitoci a gundumomi 173 tare da gina wasu manyan asibitoci a wasu daga cikin manyan ƙananan hukumomi a jihar Yobe.
To, babban abun shine na farko shine His Excellency da ya zo sai dubi cewa ya kamata a kai kiwon lafiyan kusa da al'umma.
Wato daga mataki na ƙasa ƙasa.
Mataki na ƙasa ƙasa, wato shine ƙarfafa matakin farko a cikin 178, alhamdulillah.
178.
A cikin 178, wato ward ward na 178.
Gunduma gunduma.
Gunduma gunduma 178 yanzu, alhamdulillah, a samu cewa abubuwan da ya kamata a yi, services da ya kamata a bayar a can, ya zama cewa ɗakunan da ake buƙata wajen da ba a yi a da a wasu asibitocin, yanzu za ka A cikin wannan asibitocin na mataki da ƙananan asibitoci, akwai babban abu ƙalubale da aka samu lokacin da aka samu annoban COVID-19.
ƙananan asibitocin.
Aka fuskanci cewa ai idan ana buƙatan kiwon lafiya na mataki na uku, mutane sai sun yi tafiya, sai sun wannan zirga-zirga da sauransu. So shine aka ga cewa ya kamata a sake ƙara wannan asibitocin na matakin na uku, wato specialist hospitals. So gwamnatin Mai Mala Buni ya sake ƙara yawan specialist hospitals ɗin guda biyar. Ɗaya a Potiskum, a Gashuwa, a Gaidam.
Mai girma gwamna, idan ka duba, ya yi alkawari tun farkon tenuwansa cewa.